Sanda aka ambaci bishiyar tsamiya, abin da zai fara zuwa a ranka shi ne wani birni ko kuma matattarar aljanu. Da yawan mutane suna tsoron kusantar inda bishiyar tsamiya take, sabida abin da ake kallon wannan guri shi ne wata matattara ta aljanu. Amma duk da haka bishiyar tsamiya tana da tarin amfani mai matuƙar yawa wanda ya shafi lafiyar ɗan Adam. Kamar yadda a baya muka kawo bayani akan ganyen tsamiya da furenta, insha Allahu a yau zan kawo bayani akan yadda ake amfani da sassaƙen tsamiya wajen magance matsaloli da yawa da suke da alaƙa da lafiyar ɗan Adam. Daga cikin irin magungunan da ake yi da sassaƙen iccen tsamiya, kamar dai yadda aka san sassaƙe, abin da ake nufi shi ne bayan iccen, akan sassaƙo shi da abin sassaƙa, in aka sassaƙe shi sai a shanya shi ya bushe, sai a daka shi a yi garinsa. Idan mutum yana fama da matsalar shaiɗanu, akan riƙa jiƙa sassaƙen tsamiya ana ba shi yana sha. Mai fama da matsalar farfaɗiya, a samu sassaƙen tsamiya tare da ganyen yandi a daka ya yi gari, a riƙa ba wa mutum a shayi ko ruwan zafi yana sha, rabin cokali da safe, rabin cokali da daddare. Ana amfani da sassaƙen tsamiya wajen magance matsalar sihiri ko sammu, kamar wanda yake tunanin cewa ya ci wani abu wanda akwai alamar sihiri a cikinsa, idan mutum yana son ya karya abin cikin sauƙi, sai a samu sassaƙen tsamiya tare da ganyen kainuwa, a haɗa su a yi garinsu, mutum ya riƙa sha yana wanka da shi, in Allah ya yarda sihiri yana karyewa cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan ana amfani da sassaƙen tsamiya wajen magance matsalar sanyi wanda yake fitar da farin ruwa. Wannan yanda ake sarrafa sassaƙen tsamiyan, iya shi kaɗai ake tafasawa, sai a matsa ɗan lemun tsami kaɗan a ciki, a tace a riƙa shan maganin safe da yamma. Insha Allahu duk wata matsala wacce sanyi yake iya haddasa wa mutum a mara, wannan magani yana magance shi cikin sauƙi. Macen da take fama da matsalar ciwon mara mai tsanani a lokacin al'ada, abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, sai a samu ganyen magarya tare da sassaƙen tsamiya, a riƙa tafasawa ana sa jar kanwa kaɗan tana sha safe da yamma, in Allah ya yarda za a rabu da wannan matsala cikin sauƙi insha Allahu. Sassaƙen tsamiya ba iya nan kawai amfaninsa ya tsaya ba, yana da tarin fa'idodi masu yawa da suka shafi lafiyar ɗan Adam, sai dai kawai mu taƙaita iya abin da ya samu. Sabida haka zan taƙaita a nan, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.